Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum abokan hira. Pejin da zan karanta yau is very sensitive. Ina mai ba da shawarar yara 'yan ƙasa da shekara 18 kada su saurare shi. Idan kuma da yara a tare da ku, kuma kada ku saurara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 46. Sai ka fara shirye-shirye tun yanzu. Momi ta faɗa sannan ta ɗauki kayan abincin ta fice. Wani irin murmushi Aliyu ya girgiza hannunsa ya shafa kansa, abincin ma sai ya kasa ci. Tun daga lokacin ya fara shirye-shirye kamar yadda Momi ta faɗa masa. Kuɗi ya cire mai yawa ya ba wata yayar Momi 'yar kasuwa, ta siyo masa kaya masu tsada da sarƙoƙi da takalma. Kusan kala 30 aka mata na sakawa yanzu da kuma kwalliyar amarci, kamun a ɗinka mata na lefe idan komai ya lafa. Domin idan hankali ya kwanta zai mata cikakken lefe, don yana son ya mayar da ita mutum, ita ma ta zama tana fita da shiga irin ta 'ya'yan manya. Bayan gidan da suka zauna da Rahama yana da wani gidan daban mai kyau da tsari, wanda ya so ya aje Ata a ciki, ita kuma Rahama ya batta a wancan gidan, ma'ana ya raba musu gida saboda gudun fitina. Amma sai Momi ta hana, ta sa Daɗi ya bashi wani gidan shi mai ɓangare uku da ke unguwar Kokorot. Sabon fenti aka yi ma gidan duk kuwa da kasancewarsa ba a taɓa shigarsa ba. Aka ƙara ƙawata shi, aka gyara wasu abubuwa, sannan Momi ta yi oda wasu furnitures daga Kaduna masu tsada da kyau, aka kawo aka zuba a ɗaya ɓangaren na Ata. Gaba ɗaya furnitures ɗin ɓangaren farare ne, tun daga kan gado har kujeru da duk wani abu na kwalliyar ɗakin. Labulaye ne kawai aka haɗa musu da sirkin ja, sai kuma kafet ɗin shi ma ja. Bayan kwana 2 da kawo furnitures aka kawo electronics da wasu abubuwa na ƙawata gida. Kayan kicin kuma wata mai siyar da kayan kicin aka ba wa kwangila da shirya komai, ranar Juma'a aka saka. Ba Aliyu kaɗai ba, Momi ma da ‘yan uwanta da Daɗi da Abba sun yi ma Ata hidima sosai gurin gyara komai na gidan. Sai dai duk wannan farin ciki da jin daɗin Ata za ta tare da Aliyu yake, idan ya tuna cewar babu Mama Fulani sai ya ji babu daɗi. Gashi tun lokacin da abin ya faru ta daina ɗaukar wayarsa, balle kuma ita ta kira shi. Momi ma da kanta idan ta kira ta ba ta ɗagawa. Sai dai ya kira Maryam ko Rukayya ya tambayi lafiyarta. Kamar yadda Momi ta tsara, ranar Asabar aka yi walima. Ba a yi wani taro ba domin ba kowa da kowa Momi ta gayyato ba, saboda ƙurewar lokaci. Wasu ma jin abin na Momi ne ya sa su suka zo ba tare da an gayyato su ba. Wani abun mamaki har da Maryam da Rukayya da kuma 'ya'yan Ammi, wanda Momi take sa ran Abba ne ya turo su da kansa, domin ta san Mama Fulani fushi take yi ba za ta ce su zo ba. Ko da yake wani lokacin Mama Fulani takan yi wani abin don ta haɗe kan zuri'arta da kuma 'ya'yanta. Sosai Momi ta yi farin cikin ganin su kuma ta ji daɗin zuwan nasu. Ata. Ban ƙara tabbatar cewa da gaske ba ne sai da na ga ana ta hidimar biki. Tun ranar Laraba aka sa na yi wanka da ruwan lalle mai ja sosai. Ranar da ta kama Juma'a aka zo aka ƙara gyara min gashi na har gida. Ba kitso aka min ba, sai dai an gyara min shi yadda nake jin daɗin zamansa a kaina. Lallan ma ɗan ubansa aka min mai kyan gaske. Tunda nake a rayuwata ban taɓa lalle ba sai yau. Ashe haka yake da kyau a fatata? Farin ƙafata da na hannuna ya fito fes, lallan ma mai ja sai ya fito fes, domin ja ne kawai aka min ba a haɗa shi da ɗigon baƙi ko ɗaya ba. Ranar Asabar na tashi da wani azababban ciwon kai saboda na wuni na kwana ina kuka da tunani. Da yamma aka sake saka ni ne wani wankan, wata mai kwalliya ta zo ta shirya ni ta yi min fentin nan na kanti, sai na fito kamar ba ni ba. Dogon hancin nan nawa ya ƙara fitowa, kowa cewa yake na yi kyau. Ni dai nawa ido ne kawai, zuciyata kuma cike da kuka. A mota mai kyau aka saka ni aka tafi da ni gidan Momi. A can na tarar da taro har an fara walimar ma. A cikin mutanen da suka halarta har da 'ya'yan Mama Fulani da 'ya'yan Ammi. Maryam da Rukayya kuwa bana son haɗa ido da su saboda hararata suke. Duk wani wa'azi na malamar ban ji ko ɗaya ba. Hawaye kawai nake har kwalliyar ta wata hoda ta soma gogewa. Na sha hotuna sosai, kamun Momi ta sa aka maida ni gidan wata ƙanwata Hajiya Mero. Sai dai wannan karan tare da duka 'ya'yanta muka tafi da kuma wasu baƙin fuska da ban sani ba. Da matar ta bani abinci kasa ci ne, ruwa ma sai na kasa sha, sai gani nake kamar mafarki nake. Bayan na gama sallar isha wata mai kwalliyar ba waccan ba ta sake zuwa ta gyara min fuskata. Aka saka min wasu tufafin, ash kala lace ne mai kyau da kuma jan mayafi, sai takalma na su ma jajaye, sai wata sarƙa mai ruwan gwal. Wataƙila ma gwal ɗin ce, ni dai ban gane ba. Gidan Momi aka sake dawo da ni tare da 'yan matan da ke tare da ni. Aka kai ni gurin Nana wai ta mun huɗu ba, sai aka fita aka bar mu daga ni sai ita. Riƙe ta ne na fashe da kuka, ji nake kamar idan na tafi na tafi kenan ba dawowa. Ita ma bata iya ce min komai ba sai kukan da take. Har wata 'yar uwar Daɗi ta shigo za ta fita da ni. Sai na riƙe Nana gam ina ta kuka kamar yadda ita ma take riƙe da hannuna tana kuka. Aure ai ya gaji haka, dan Allah ku yi haƙuri. Sai ka ce waɗanda aka yi wa mutuwa?
Haba dai. Shi ne abin da mutane suke ta faɗa ganin irin yadda ni da Nana muke ta kuka sosai. Babu wanda ya san abin da nake ji sai ni. Wai yau ni ce zan rabu da Nana na ya aure. Auren da sai yanzu nake nadamar amincewa da Aliyu da nai. Da na sani na ce ban shirya auren kowa ba, sai na zauna ni da Nana mi ta rayuwarmu. Bayan fitowa da ni daga ɓangaren Nana sai aka kai ni gurin Momi. Ɗakin cike yake da mutane, a haka ta yi min nasiha. Sai na riƙe hannunta ina ta girgiza mata kai. Kuka nake yi sosai, ita ma kanta sai da ta yi hawaye. Da kyar aka fito da ni aka saka ni a mota ina ta kallon BQ ɗin. Nana na tsaye a jikin windo tana kallo na ita da wasu ‘yan uwan Momi. Wataƙila haƙuri suke bata. A gidan baya aka saka ni tare da wasu manyan mata, sauran ‘yan matan kuma suka shiga sauran motocin. Aka ɗauki hanya da ni, hanya da ban san wace unguwa za ta je ba. Domin ni kaina yana ƙasa ina ta kuka, har mutanen cikin mota suka fara tsarguwa da ni. Mun daɗe muna tafiya sannan muka iso wani gida da ban san ina ne ba. Jin ana guda ya sa gabana faɗuwa na ƙara rushewa da kuka. Wata mata ce da ba zan iya shaida fuskarta ba ta riƙe hannuna tana nutsawa da ni cikin gidan, har muka isa falon da ke ƙamshin turare. Sannan muka wuce bedroom, nan ma ƙamshin ne yake tashi, kuma da mutane a ciki da ba za su wuce mutum 5 ba, bayan waɗanda suke falon. A tsakiyar gadon aka zauna da ni sannan aka fesa min wani turare, aka ƙara gyara min mayafi na yadda zai sauko min da kyau. Sai da tijan ciki suka min addu'a, suka kuma min huɗuba akan zaman aure, haƙuri, yana yi bari na bari da kuma toshe kunne akan duk abin da zan ji ko na gani. Sannan suka tafi aka banni da 'yan matan masu ƙoƙarin buɗe mayafi na su ga fuskata. Ni ko har lokacin hawaye nake, ina jin wani yanayi da ban taɓa jin kaina a ciki ba. Haƙiƙa ban san aure ba, ban san meye aure ba ballantana abubuwan da suke cikinsa. Amma ina jin darajata ta ƙaru. Na bar kulawar Nana da tarbiyyarta, na koma gurin ta Aliyu kamar da yadda Momi ta min huɗu ba. Wata sabuwar rayuwa ce zan fara fuskanta, wataƙila mai daɗi ce ko akasin haka, wataƙila mai sauƙi ce ko kishiyarta, wataƙila kuma na samu duka biyun, wato daɗi da ɗaci, sauƙi da kuma wahala. Ba zan iya gane lokacin da aka shigo da Aliyu ba. Hayaniyar maza kawai na ji a ɗakin wasu na zolayarsa. Ban ɗaga kaina a cikin mayafi na kalli su waye da waye abokan nasa ba, amma na san sun haura mutum 5 kuma ba za su kai sama da mutum 10 ba. Bakin gado ya zauna yana ƙamshin turarensa mai daɗin shaƙa. Nasir ne ya fara yi mana nasiha sannan wani abokinsa ya ɗora, sai kuma suka rufe da addu'a tare da mana fatan samun zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma zuri'a ta gari. Da ɗaiɗai suka fara fita sannan sauran suka fice har da matan, sai ya tashi ya raka abokanansa. Ina jin lokacin da motocinsu suka tashi suka bar cikin gidan, sai kuma na ji yana jan ƙofar falon alamar rufewa yake. Da zai dawo ɗakin sai da ya sallama sannan ya shigo. Ni kuma na kasa amsawa har lokacin kaina na ƙasa ina ta wasa da yatsun hannuna. Inda ya zauna ɗazu ya sake zaunawa. Amarya, sai na ji wata kunyarsa ta rufe ni. Ƙara hawowa ya saman gadon ya miƙo hannunsa ya buɗe mayafin da ke kaina, ya ɗora shi a bayana yana murmushi. Sai kuma ya saka hannunsa ya ɗago kaina sai na limshe ido. Godiya ga Ubangijin da ya mallaka min wannan halittar ta inda ban yi zato ba. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Ya faɗa sannan ya hura min iska a saman idona, sai na sake kulle su. Buɗe idonki ki kalli masoyinki. Buɗe idonki ki kalli mijinki na har abada. A hankali na buɗe idona sai na sauke su a cikin nashi. Ta cikin ƙwayar idon muke kallon juna ni da shi. Wani irin saƙo yake aika min ta cikin idon da ban fahimci menene ba. Ni ko hawaye sai aikinsa suke yi a idona. Wani lallausan murmushi ya min ya kai hannunsa a fuskata ya share min hawayena. Sannan ya ƙara matsowa kusa da ni ya yi min masauki a ƙirjinsa. Rungume ni yayi kamar wata 'yar bebi sai juya ni yake a hankali, irin yadda ake yi ma yara. Ni kuwa na samu damar yin hawaye iya son raina. Sai na ji ɗumin bakinsa a goshina ya sumbace ni. Sumba ya min amma ba normal sumba ba. Yanda ya ɗora leɓensa a goshin nawa ya tsotsa ya ɗauke kamar zai janyo jinin goshin nawa ya sha ni. Sai ƙara matse ni yake a ƙirjinsa kamar wani zai ƙwace masa ni. A take jikina ya fara rawa domin ba a taɓa rungume ni irin yadda ya rungume ni ba. A hankali ya ɗago da fuskata shi kuma ya duƙo da tashi fuska ya sumbaci tsinin hancina. Sannan ya sumbaci kumatuna, sai kuma ya sake koma ya sumbaci goshina. Kamin ya haɗe bakina da nasa, ni kuma na rintsa ido ina jin wani irin ƙyanƙyami da kuma faɗuwar gaba a lokaci ɗaya. A hankali yake shan leɓena na ƙasa sai kuma ya sama da bakinsa ya sha na sama. Aliyu tana da leɓe masu laushi. Aliyu na son kiss sosai, ji yake kamar yana shan wata madara ne a bakinta. Har limshe ido yake yana buɗewa. Sai ya fi jin daɗin sumbata tata a yanzu fiye da yadda ya sumbace ta a wancan lokacin a kicin. Wataƙila saboda ya fi buƙatar ta ne a yanzu ko kuma saboda ya fi kwanciyar hankali da sakewa ne. Ya ɗauki tsawon lokaci haka kamar shi da ita za su dawwama a hakan ne. Sannan ya sake ta, ya ɗago ya buɗe idonsa da suka sauya kala. Ya jingina goshinsa a nata yana ta kallon idonta da ke rufe. Shi ma sai ya rufe idon nasa yana sauke numfashi a hankali.
Taso mu yi alaula mu sallah. Ya faɗa yana buɗe idonsa. Ƙoƙarin ɗagawa ta daga jikinsa sai ya saurin buɗe idonsa ya riga ta sauka daga kan gadon. Ya cire babbar rigarsa ya aje a gefe sannan ya buɗe mata banɗakin. Takawa ta fara yi a hankali yana kallon fuskarta kamar zai haɗiye ta ta ƙaraso kusa da shi sannan ta shiga banɗakin. Shiga ya kunna famfon ya tara hannunta, ya wanke mata hannun sannan ya tara hannunsa. Da ruwan suka taru sai ya kai mata baki ya kuskure mata, sannan ya shaƙa mata hanci da kansa, ya wanke mata fuska, hannu har ta kai ga shafar kai. Ya mata shafar kunne, sannan ya ɗago ƙafarta ya tara ya wanke mata. Ya sake tara ɗaya ya wanke mata, sannan ya sauke ta ya sumbace ta a saman goshinta. Shi kanshi sai da ya tsaftace wani ɓangare na jikinsa sannan ya alaular ya fito, ya same ta a bakin gado a zaune. Kafet biyu ya shimfiɗa musu, tashi tana gaban tata, sannan ya fito daga ɗakin zuwa ɗakinta. Wardrobe ya buɗe inda aka zuba mata kayanta ya ta yamutsawa har ya sami hijab ya ɗauko mata, sannan ya dawo ɗakin nasa. Da kansa ya saka mata hijab ɗin, sannan ya matso da ita ya kawo ta gurin kafet ɗin ya tsayar da ita, kamar wacce aka ce masa ba ta gani. Har da sallan maji yake kamar ya mata, domin yau santa na musamman ne a zuciyarsa. Sai da ya fara tada iƙama sannan ya kabbara. Raka'a biyu suka yi suka sallame sannan ya ɗago hannunsa ya ma Allah godiya. Ya yi musu addu'a ya shafa, ita ma ta shafa, sai ya juyo ya kama goshinta ya karanta addu'a, sannan ya sumbaci goshin nata. Kamin ya sa hannunsa ya cire mata hijab ɗin. Tashi ya je ya ɗauko wata leda da ke gefen gadon ya buɗe mata. Gasasshiyar kaza ce da madara irin fresh milk ɗin nan mai kyau. Da kanshi ya je ya ɗauko kofi ya dawo ya zuba mata madara a ciki, sannan ya ɗauki kazar ya kai mata baki, sai ta kawar da fuska. Na ƙoshi. Bai ce mata komai ba ya miƙa hannunsa ya janyo ta ta dawo kusa da shi, ya kwantar da ita a jikinsa, sai ta lafe kamar wata kyanwa. Ɗiban naman kaza yake a baki yana taunawa kaɗan, sai ya ɗago kanta ya haɗe bakinsa ya tura mata naman a baki. A dole take taunawa ta haɗiye, kamin ta haɗe ya tauna wani ya sake haɗe bakinsa ya tura mata a ciki. Madarar ce kawai ya ɗaga kofin ya kai mata baki ba tare da ya guntsa ya bata ba. Sai ta buɗe bakin kaɗan kamar wacce bata saba cin abinci ba tana sha a hankali. Wacce ta zubo mata a gefen baki sai ya sa harshensa ya lashe, sannan ya lashe wacce take saman leɓenta. Kin ƙoshi? Ta gyaɗa kai a hankali sai wani nutse kai take ƙasa. Gaba ɗaya ta zama wata solobiyo duk yadda ya da ita haka take bi. Tashi ya shiga ban ɗaki ya wanke hannunsa sannan ya fito falon. Ya je ya kashe wuta da tibin da aka bar musu ita a kunne sannan ya dawo ɗakin. Taso, ya miƙa mata hannunsa. Ɗagowa ta tana kallonsa sannan ta miƙa masa hannun nata mai zanen lalle. Sai da ta miƙe tsaye sannan ya sumbaci hannun nata. Sai kuma ya juyo da cikin hannun nata ya sa harshensa a tsakiya yana ta wasa da shi. Kamin ya kai hannunsa ya fara shafa gashin kanta yana shinshinawa. Jin ta haɗiye yawu da ƙarfi ta matsa baya ya sa ya kalle ta. Ya ɗaga ta ya kwantar da ita a bakin gadon ya rusuna zuwa wajen ƙafafuwanta. Ya fara shafa lallen farar ƙafar tata mai taushi wacce ta sha dilka. Saman ƙafar ya fara kisan sai kuma zuwa ƙasan ƙafar. Sannan ya saka babban ɗan yatsanta a bakinsa yana tsotsa kamar yaro ya samu alawa. Saurin fusge ƙafar tata ta tashi zaune, shi ma sai ya tashi tsaye yana tanɗe baki. Har gado ki kwanta. A'a, ni a ƙasa zan kwanta. Matsowa ya kusa da ita ya kai hannunsa ya riƙe leɓanta. Kin taɓa ganin amarya ta kwanta a ƙasa ranar aurenta? Ya faɗa mata a kunne kamar mai raɗa, sai ya saka mata harshensa a cikin kunnen nata ya fara wasa da shi. Yana ta tsotsa, a take ta soma jin ba daɗi. Sai ta fusge kunnen nata daga bakinsa ta hau saman gadon ta kwanta don dole. Wani ƙasaitaccen murmushi ya nufi wutar ɗakin ya kashe, sai ya rage sai ‘yar wutar da take gefen gado. Shi ma sai ya hau saman gadon ya kwanta a bayanta ya kashe fitilar da ke gefen gadon. Duhu ya mamaye ɗakin baka iya hango haske sai ta gefen wundan ɗakin. Shi ma ba sosai ba domin labulayen ɗakin masu duhu ne sosai. Bayan ta ya fara kisin yana ta yamutsa gashin kanta. Yana ta kisin ɗinta har zuwa wajen ƙeyarta. Saurin juyowa ta yi don ya daina, ashe bakinta ne abin da ya fi buƙata a yanzu. A cikin duhun ya haɗe bakinsa yana wani irin jan numfashi yana fitarwa. Ita ma numfashin take ja tana fitarwa, sai dai nata ya bambanta da nashi, domin nata na wahala ne da jin tsoro, shi kuma nashi na jin daɗi ne da samun abin da ya daɗe yana muradi. Jin wasan zai fi ƙarfinta ya sa ta fashe da kuka. Tun yana kisin ɗinta a baki har ya sauko zuwa gurin wuyanta, ya nemi masauki a ƙirjinta. Duk inda ya riƙe a jikinta riƙo yake mata ba na wasa ba. Tun yana mata a hankali tana yin shiru tana amsa saƙonsa don dole, har ya fara fin ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Dama can haka yake idan yana marmari, baya wasa da wannan babin. Aliyu dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri ka bari kaji. Ya Aliyu dan Allah. Juyar da ita ya kifa ta ya ƙarasa cire abin da ya rage a jikinta. Yana ta yawo da hannunsa a bayanta yadda yake so, sannan ya juyo da ita. Jin yana ƙoƙarin kaiwa inda take jin ba za ta taɓa iya barin kowa ya kai ba ya sa ta fashe da wani irin kuka. Kamar dama can ta tanadi kukan ne kawai domin irin wannan rana ta yau.
Addu'a ya karanta sannan ya fara yi a hankali kamin ya burkice mata. Babu kalar kukan da bata yi ba, tun tana kiran dan Allah dan Annabi har ta koma haɗa shi da Momi da Dadi. Ta kira Nana, can kuma ta koma haɗa shi da Mama Fulani. Amma san baya jin ihunta ma balle har tausayinta ya shiga ransa. Dan shi baya jin tausayin mace ta wannan ɓangaren. Sai da ya wanka sannan ya kwanta a bayanta ya saka ta a kirjinsa ta bayanta ya rungume ta, yana jin wani irin santa da ƙaunarsa yana masa yawo a zuciya da jiki da duk wani guri da jini da numfashinsa yake shiga. Kiran sallah asuba ne ya tashe shi, ya sauka daga kan gadon ya kunna wutar ɗakin, wanda hakan ya sa Ata ta buɗe idonta ta kalle shi. Zuwa ya yaye bargon da take lulluɓe da shi, ya ɗauke ta ya shiga da ita ban ɗakin ya haɗa mata ruwan zafi ya saka ta a ciki. Kana ganin ta kasan ba ta da wani ƙarfi ko kuzari a jikinta. Babu zancen kunya, ta wani zama kamar ba ita ba. A cikin ruwan ya bata sai da ya je masallaci ya sallah ya dawo sannan ya leƙo ban ɗakin. Sai ya same ta a ciki tana lumshe ido da alamar baccin take ji har yanzu. Wani tausayinta ne ya kama shi. Ya san abin da ya ko Rahama na kuka da shi wani lokacin balle kuma Ata. Gashin kanta ya fara riƙewa ya tufke mata shi guri ɗaya sannan ya tambaye ta, kin iya wankan tsarki? Ta gyaɗa masa kai. Wa ya koya miki? Ta ɗaga hannu sama domin ko magana ma wahala take mata a yanzu. Mama, yana nufin Nana. Ta gyaɗa masa kai sai ya murmushi. Da taimakon shi ta yi wankan sannan ya fito da ita daga ban ɗakin. Don shi kanshi yana jin cewa ba za ta iya tafiya da ƙafafuwanta ba a lokacin. Babu kaya a jikinta ya ajiye ta a bakin gado tana ta matse ƙafafuwanta saboda azabar da take ji. Don ji take kamar har wani ƙwaro ne yake mata motsi a gurin. Ba nan kaɗai ba, duk inda wata halitta ta musamman take a jikinta zafi yake mata. Kama daga ƙirjinta har zuwa ƙugunta da take jin kamar zai karye idan ta miƙe tsaye. Balle kuma ƙasanta da yake mata zafi na fitar hankali. Sai haɗiye yawu take tana bin Aliyu da kallo duk inda yayi, har ya fita ya je ya ɗauko mata abaya da hijab ya zo ya saka mata. Duk ta koma kamar wata 'yar bebi. Shi ya shimfiɗa mata kafet ɗin sannan ya zauna ya zuba mata ido yana ta kallon ta har ta yi sallar ta idar. Sannan ya je ya ɗauko Ƙur'ani ya zauna a kusa da ita. Ya kwantar da ita a saman cinyarsa ya buɗe Ƙur'ani ya soma karantawa da ƙira'a mai daɗin sauraro. Tana jin ƙira'ar tasa har bacci ya gaba da ita. Ya daɗe yana karatun, sai da rana ta fito sannan ya ɗaga ta a hankali ya ajiye ta a ƙasa. Sai ta buɗe idonta ta tashi zaune. Mai da Ƙur'anin ya yi muhallinsa sannan ya dawo ya miƙa mata hannunsa. Taso. Ɓata fuska tai tana ƙoƙarin fashewa da kuka domin a tunaninta abin da ya mata ɗazu zai ƙara mata yanzu. Ɗaya hannun nasa ya sake miƙo mata. Taso mana bebi na. Miƙa masa hannayenta ta yi duka biyun sai ya miƙar da ita tsaye. Ya tura jikinta zuwa gurin gadon baccinsa. Cire mata hijabin ya yi aji a gefe ya riƙe ta ya kwantar da ita a saman gadon. Sannan shi ma ya kwanta yana kisin ɗin goshinta. Rungume ni, ya faɗa. Jin ta yi shiru ya sake cewa rungume ni sai ki baccinki, babu abin da zan miki. Ba musu ta rungume shi ta shigar da kanta jikinsa ta rintsa idanta. Kwakwalwarta na tariyo mata abin da ya faru jiya. Shi ma abin da ya faru jiyan yake tunani, wani irin farin ciki da nishaɗi yana shiga zuciyarsa. Ya same ta fiye da yadda yake tunanin zai same ta. Ya ji ta fiye da yadda yake tunani. A duk ma'aunin da zai auna ta a zuciyarsa yanzu kamar zai rage mata matsayi ne. Saman kanta ya dinga kisan kamar wani mahaukaci, ya kuma rungume ta tsamtsam a kirjinsa kamar yadda ita ma ta rungume shi saboda kunyarsa da ta taso mata a yanzu. Ba su yi baccin minti 30 zuwa 40 ba ƙararrawar ƙofar falonsa ta yi ƙara alamar akwai mutum a waje. Buɗe ido ya yi a hankali ya sauka daga kan gadon. Ya gyara mata kwanciya sannan ya lulluɓe a barsa da kyau. Ya fito falon ya buɗe ƙofar a hankali don kar ya tashe ta. Siyama ya gani da wasu cousin sisters ɗinsa su huɗu suna ɗauke da abinci. Ina kwana yaya? Momi ce ta ce a kawo muku abin karyawa. Amsa mata ya da murmushi a fuskarsa kamar yadda ya ma sauran. Sannan ya ba su guri suka shiga cikin falon suka aje abincin a muhallinsa. Suka juyo suka fita da sauri kamar waɗanda ake kora. Shi kuma ya kulle ƙofar ya dawo ɗakin da ya bar Ata sai ya same ta a zaune tana hawaye. Saman gadon ya hau ya raba ƙafafuwansa biyu ya sa ta a tsakiya ya matse fuskarta tana jin saukan numfashinsa yana jin nata. Menene? Kasa amsawa tai sai baya take yi har ta kwanta a jikin gadon. Shi kuma ya mata rumfa da ƙirjinsa. Ya sumbaci hancinta kumatunta zuwa goshinta sannan ya sauka daga kan gadon. Tufafin jikinsa ya cire a gurin wanda shi hakan ba komai ba ne dan ya cire kaya a gaban matarsa. Sannan kuma yana buƙatar yin hakan a gabanta domin ta saba da halayensa tun yanzu, wanda hakan ya sa ta yi saurin kawar da fuskarta. Yana gamawa da kansa ya janyo ta ya cire mata rigar da ke jikinta. Ita ko sai roƙonsa take don a zatanta irin ta jiya za a sake. Wanka zami sannan mu ci abinci. Ya faɗa yana ɗaukar tawul ɗaya ya ɗaura, sannan ya miƙo mata ɗayan don ta ɗaura. Kasa ɗaurawa tai saboda ta nannaɗe jikinta a jikin bargo. Bai bi ta kanta ba sai ya kamar ma bai lura da abin da take ba. Sai ya fara shiga ban ɗakin ya haɗa musu ruwan wankan sannan ya fito ɗaure da tawul ɗin. Ya buɗe bargon ya fito da ita ya ɗaga ta sama ya nufi toilet ɗin da ita. A tare suka yi wanka, ba don ranta ya so ba sai don dolanta.
Brush ma sai da ya fara wanke bakinsa sannan ya wanke mata nata. Ya saba yi wa mace komai, dafa mata abinci, wanka, brush, kawo mata abincin da ba mai nauyi ba, ba ta ruwa da dai sauransu. Kuma bai taɓa gazawa ko gajiyawa ba, domin a gurinsa matarsa 'yan lelansa ce, kuma 'yar gata ba 'yar wahala ba. Yewa Rahama ma, balle Ata da yake ganin ta yarinya ba komai ta sani ba, ba komai ta iya ba. Tawul ɗaya ne ya rage a ban ɗakin, don haka ya ɗaura mata shi ya fito a haka. Ya nufi wardrobe ya saka boxers ɗin shi da vest, sannan ya nufi madubi ya shafa abubuwan da ya saba shafawa tare da turaren jiki, sai kuma ya dawo ya saka shadda da sauran abubuwa. Ko da ya jiyo tana nan zaune a bakin gado ta yi ƙasa da kanta, ɗan ƙaramin tawul ɗin a jikinta. Fita ya zuwa ɗakinta ya ɗauko mata wasu riga da wando mara nauyi ya saka mata, sannan ya juya ya tara mata bayansa. Hau mu je falo ki karya. Ata, zan iya tafiya da kaina. Na faɗa ina ɗan turo baki, sai ya ce ba na son kina min gardama. Idan na ce ki yi abu ki yi kawai, ko ba a faɗa miki abin da na saka ki ki yi ba. An ce, na faɗa da ƙyar, then how? Ya faɗa yana haɗawa da turanci. A dole na hau bayansa ya miƙe tsaye da ni kamar wata ‘yar bebi. Sai da ya fara tafiya kawai sai ya saki hannayensa. A dole na ƙanƙame shi da ƙafafuwana da hannuna gudun kar na faɗi. Kaina kuma a bayansa na lafe kamar maciji. Dan murmushi na ji yayi mai sauti sannan ya nufo falon da ni. Har gurin dining ya kai ni sai ya sauke ni a tsaye ya ja kujera ya zauna ya nuna min saman cinyarsa. Zauna a nan. A nan? Na tambaya kamar ina da tantama. Bai ce min komai ba sai kallo na yake wanda kallon ke nuna ma'anar cewa na zauna. A dole na zauna ina jin kamar na fashe da kuka. Domin na lura sam Aliyu ba shi da kunya gaba ɗaya, ni ganin nake ma kamar ba shi ba ne. A saman cinyarsa ya gyara min zama sannan ya sumbace ni. Ya miƙa hannu ya zuba abincin ina saman jikinsa. A filet ɗaya ya zuba mana abincin, ya riƙa bani da hannunsa. Sai da na ƙoshi sannan ya umarce ni da nima na bashi. Cokali na ɗauko zan saka na bashi sai ya girgiza min kai. No, ai na san da cokalin na baki da hannuna. Da hannunki nake so ki bani. Hakan yana ƙara ƙauna da soyayya, kuma yana cire ƙyamar juna. Haka na sa yatsuna na saka ina ɗebowa ina kai masa baki. Idan na saka masa a bakin sai ya tsotse yatsun nawa tas sannan ya bari na fito da su. Har da ɗan cizo na yake kaɗan kamar da ƙeta, sai ya dariya idan ya ga na ɓata fuska. Sai da na gama bashi abincin sai ya saka bakinsa a cikin nawa, ya tsotsi bakina ya tura min yawun bakinsa ya karɓi nawa, kamar yadda ya min a wancan karan da kuma jiya. Yanzu ma da kyar na haɗe har ina rintse ido. I love you so much, ya faɗa yana rungume ni sosai yana shafa bayana. Mun daɗe aka sannan ya ɗago ni yana min murmushi kamar ba shi ba. Ya shafa gefen fuskata ya ce ki ce I love you too. Shiru ne ban ce komai ba. Ya sake maimaitawa nan ma na yi shiru. Sai ya fara min cakulkuli irin yadda ake yi ma yara. Duk yadda na so na daure kan nai dariya kasawa ne, dole ne dariya sai dai ba mai yawa ba. Haba har kin yi kyau, amma kin wani haɗe gira sama da ta ƙasa, ba na son ganin fuskarki a haka. Ni dai ban ce komai ba, sai ya zagaye hannayensa a jikina yana ta shinshina ta kamar wani abin ƙamshi. To, ni ma dai ban ce komai ba, kamar yadda Mama Fulani bata ce komai ba. Ko za ta ce komai ɗin? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.